Da sauraron tashar Almizan TV, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da warhaka. A yau tashar ku ta Almizan TV ta zo muku da wani sabon shiri mai ƙayatarwa wanda yake mai taken zamantakewa. Shirin zai tattauna ne akan matsaloli da ke tattare a cikin gidan Malam Bahaushe. Soyayya, auratayya, zamantakewa da dukkan nau'in dai abin da yake cikin aure. Za mu tattauna matsaloli kuma za mu tattauna hanyoyin warware su insha Allah. Baƙonmu na yau da muke tare da shi wani shahararren masanin zamantakewa ne, shi ne Alhaji Hassan Dangi. Alhaji, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. Wato, Alhaji Hassan, tun da aka somi, tun da muka taso muke jin rayuwar Bahaushe, matsalolin aure. Matsalolin aure har ma ya kai idan za a kai yarinya ɗaki akan ce ki je ki yi haƙuri. Shi ma akan ce girma fa ya kama ka, a je a yi haƙuri. Tun a da. A wannan zamani, duk da cewa mun samu ci gaba, ɗan adam ya samu ci gaba ta fannoni daban-daban, amma a harkar zamantakewa kusan za mu iya cewa wannan zamanin taɓarɓarewar rayuwar auren Bahaushe ta fi ta da. Za a yi aure na soyayya. Na soyayya, soyayya kuma zazzafar soyayya. Amma daga baya sai al'amura su canja. Har ta kai ga cewa wannan soyayya akan ajiye ta a gefe, har ma ta kai har akan yi amfani da makami ko wani abu mai cutarwa tsakanin ma'aurata.
Ma'aurata, gaskiya.
Har ta kai kuma har da aure bai cika lasting, abin da bature yake cewa lasting ba. Ma'ana dai abin da nake so in ce, auren yanzu yana cike da abin da bature yake cewa challenges. Me yake faruwa ne?
Ƙalubale ko
Eh, to za mu iya cewa kulle ne kenan da Hausa.
Gaskiya ne.
Yawwa, to matsalolin da ke tattare da rayuwar auren Bahaushe a yau yana da matuƙar girma, kuma abin kamar ƙara haɓaka yake.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhaji, ina tushen, daga ina wannan tushen matsalar ya samo asali ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya kamar zan iya cewa wannan magana da kika fara magana ce mai faɗin gaske, kuma tana buƙatar lokaci mai tsawo, mai yawa domin a farfasa maganganun. Na farko akwai maganar matsaloli, ko kuma akwai kuma maganar dangantakar yanayin aure yake a da.
Wato muna magana ne akan cewa kai tsaye matsalar.
soyayya.
Misali, tunda za mu tattauna matsala ne, daga ƙarshe kuma sai mu ambaci hanyoyin da za a kawo ƙarshen.
To, masha Allah.
Saboda za mu zauna ne a cikin matsala, mu rayu a matsala, kuma mu bar baya, mu bar ƴaƴanmu da jikokinmu masu zuwa su ma su zo su tadda matsala su kasa yauwa. To gudunmawar da za mu ba wani al'umma ɗin ya zama cewa mun ɗauko matsala. To sai mu duba mu haska mu ga ya za mu warware wannan matsala ɗin. Ya zama cewa duk wanda suke tare da mu a yanzu misali, kila ma wani zai ji kamar da shi muke.
Gaskiya ne.
Yauwa, saboda za mu taɓo matsalan da yake tattare da shi da iyalin shi ne, yauwa. So sai mu kawo kuma a ƙarshe me solution.
Eh, gaskiya ne.
Yauwa. To tushen wannan abin da yake sauya soyayyan nan zuwa ƙiyayya ko wani gurɓacewan zaman Bahaushe da yake kawo shi tun asali?
To, alhamdulillah, a yanzu dai a wannan zamanin namu, kamar yadda na ɗauko fara faɗe, abubuwa da ake kira, bature ke kira modernization, kamar ci gaban zamani. Kusan za a iya cewa in ka kalle zamantakewar baya gaba ɗaya ma, shi aure, an maganar matsala a aure, wannan za a iya cewa ya faro tun daga faruwar ɗan adam da buƙatuwar sa ma na yin aure. Dama rashin jituwa dole ce, kusan ma abu ne da aka halicci ɗan adam a kansa.
Gaskiya ne, na'am.
Kuma aure kamar wani abu ne na tarayya, zo ni ma gani na zo mu zauna, kuma zaman da ba za a ce yau za a gama ba, gobe za a gama, jibi za a gama, zama ne da ake sa ran ma ya haifar da zuriya.
Gaskiya ne.
To, shi dama a halitta ta ɗan adam koyaushe koyaushe bayan da za a samu cewa ga wani abu ya zo kuma ra'ayi ya zo ɗaya a kansa. Dole akwai saɓanin ra'ayi, ko ma shi saɓani kika manta hajiya, wato yana farawa ne koyaushe daga ɗan mitsitsin al'amari. Za ki ga saɓanin wani abu ɗan wanda bai kai ya kawo ba ne.
Wanda watakila da za a kau da kai, a kau da kai, sai ya zama ƙarami ɗin kuma sai ya wuce.
Amma muna magana saɓani, saɓani fa daban. Har ma akwai karin magana da Bahaushe ke cewa ai tsakanin harshe da haƙori ba na samun Yau wato amma matsala zaunanniya wadda za ta zama mana kamar gado a gidan Hausa.
Ana sabawa. Gaskiya ne.
Ga kakanninmu, iyayenmu sun zo ana ayi haƙuri, ayi haƙuri, mu ma muna ta haƙuri. An gane? To wai shin abin da muke so mu karkata, shin matsalan nan daga mazan ne, matan ne ba haƙuri, ko kuma a'a, mu daga mu matan ne ake samun wannan matsalan, mazan suke haƙuri da mu?
A'a, daga kowane ɓangare ne. Ai abin da yasa faro miki maganar saɓani, ai duk abin da za a ce ga wani abu ya zo na matsala, ai saɓani aka samu matsala ta shigo.
Haka ne, gaskiya ne.
Kuma shi saɓani yana zuwa ta fanni kala-kala, ta inda ba a zata ba ma wani zubin. Ɗan ƙanƙanin abu, ko kan girki, ko kan masu sutura, ko kan yara, ko kan dangi, duk dai gashi nan kala-kala wanda
To amma tushen matsalar dai da akan rasa ya za a yi, me yake asali yake kawo?
Tushen matsalar. Eh, to ai asalin abin da yake kawo rashin jituwa a zamantakewa auren kenan, samun wato rashin fahimta ko yaya take. To kuma shi yasa ɗin, kamar da kika fara a shimfiɗar bayanin ki, kullum kullum dama abin da iyaye da kakanni suke yawan yin kira ko suke faɗakarwa shine haƙuri, haƙuri, haƙuri. Duk wata matsala in aka yi haƙuri, kowace iri ce ta zo ta rashin jituwa, to da an ce an yi haƙuri, to sai ka ga shi ma ɗayan ya yadda makami, wannan ma ya
To na fahimci ka kamar kenan rashin haƙuri ne a tushen abin da yake haifar mana da matsaloli a cikin gidajen auren mu.
Eh, ba zan kira abu rashin haƙuri gaba ɗaya ba. Saboda ai kowane ɗan adam kuma yana da dama wacce shari'a ta bashi, wataƙila al'ada ma ta bashi, ko zamantakewa ta bashi, cewa ga wani guri nan gaba ɗaya cire-cire, wato dama ta ce. In wani ne mai shiga damar, kaga akwai abin da wata zai iya zama cutuwa. Shi kansa haƙuri ɗin yana da limit, gaskiyar magana. Akwai wani yanayin da ko shari'a ba ta yarda a yi ta ɗaukarsa ba haƙuri.
Wannan haƙuri.
Idan haƙuri ya zo da kamar cutarwa ko ƙasƙantarwa ko wani nau'i dai na da ba shi da daɗi, to ai ko shari'a ba ta yarda a yi ta cewa ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri ɗin ba.
To amma kamar misali, Alhaji, in muka ɗan dawo baya kaɗan, a wurin neman aure yawancin maza sukan canja. Misali, sukan saka rigar da ba tasu ba. Ma'ana ba ina da nufin rigar zahiri ba.
Na gane.
Sukan zo da halaye na ƙwarai ta yadda za a karɓe su.
To haka na so dama ki fara.
Yawa, so sai ya zo su sai ya zama kamar ya abin kamar yaudara kenan.
Abin
Mutum yana da faɗa, mafaɗaci ne, marowaci ne da sauransu. To amma idan ya zo yana neman auren ya, sai ya zo ya ɓoye wannan, ya lulluɓe. So daga baya da an zo kuma a hankali, wata ɗaya biyu an gama ɗoki, kuma sai halaye na gaskiya su bayyana.
Fara fitowa,
To daga nan fa matsala ta fara.
To ai kamar da na fara faɗe, kamar zamani ko ci gaban zamani ya kawo sauye-sauyen da wataƙila sun zo, sababbin abubuwa sun faɗa wa rayuwa gaba ɗaya, ciki har da aure.
Don kada a ce mace ta an kira shi ta ɗauka ta gani. An gani? To yaya za mu magance wannan matsalar? Me ya haddasa wannan matsalar ne? Gashi dai waya ta zo mana da ci gaban zamani yadda ya kamata, ta zo mana da ci gaba a fannuka daban-daban. To amma kuma ta kawo mana matsala a gidajen auren mu.
To, malama, haka dai a cikin ilimin philosophy, shi ɗan adam kullum yana tafiya akan bigiran binciken abin da bai sani ba. Wannan na ɗauko miki tushe ne, shi dama ɗan adam kullum a haka yake. Wataƙila daga zuwan mu, daga shigowa ta nan, na zo hannuna a haka, duk sanda kika waigo sai in ɓoye haka, sai in to wataƙila ma wannan hirar sai ta zama da irin abin da ake cewa tamfar haka. Saboda wataƙila kina tambayoyin, kina ta ƙoƙarin ki gano wai me nake ɓoyewa.
Na'am na'am.
To shi ɗan adam, wannan shi muke kira curiosity needs, misali, cewa ɗan adam yana da buƙatar wato ya gano abin da ake ɓoye masa. Duk sanda miji ko mata ta zo za ta shiga ban ɗaki ko kicin ko wani abu, ta ɗauki waya ta tafi da ita, kamar tana gaya wa abokin zamanta akwai wani abu da ba take so ta ɓoye masa ne. Ba wai ina goyon bayan mutum ya zama kamar saka kawai. Ɗan adam yana da sirri, akwai kuma sirrin da ba lallai ma abin da take zato ba, saboda shi su maza kullum suna da wani tsoron. Yawanci mata sukan ɗauka in namiji ya ɓoye wayarsa ko baya so a shiga, ko maganar wata ce da ya gani, ko ko hoton wata ko wani abu.
Ko hoton wata,
Ba lallai haka ɗin ba ne. Akwai wasu dalilan da yawa waɗanda namiji ba zai so matarsa ta sani ɗin ba. Ɗaya daga ciki har da maganar da muka yi wancan karan cewa Wataƙila akwai matsalar tattalin arziki, wataƙila akwai wasu 'yan saƙonni waɗanda suka shafi wato wani abu da shi suka fi shafa, ba zai so kuma ta sani ba. Wataƙila in ta sani zai iya shafar auren, rayuwar zaman ko wani abu.
Rayuwar zaman
Wataƙila shi zai iya managing a matsayinsa na namiji, ba lallai ya so ta sani ba. Wani abun kuma wataƙila danginta ma ya shafa, wataƙila yana kuma cikin wayarsa. Wani abun kuma wataƙila danginsa ya shafa.
Ko abokan arzikinsa ko fasikanci da wasu.
abokan To amma ita mace koyaushe sai ta ɗauka ai duk sanda namiji baya so ta ga wayarsa, to ai maganar mace ce da sauransu. To haka shi kansa shi ma namijin, ita ma matar tana da sirrikanta. Wasu abubuwan kamar ɗalibi ne sanda wanda yake makaranta, duk inda ɗalibi a makaranta ya kai da gata, akwai abubuwan da ba zai zo ya ce da iyayensa ku bani ba. Wannan waɗansu abubuwa ne kamar ana yayin wani takalmi mai tsada a makaranta, wataƙila ba lallai ya zo iya faɗe ba, tunda ba wani a haƙƙun abu ba ne da ya kama a yi masa. Kamar misali in ya zo yana buƙatar kuɗin littafi, kuɗin abincin a makaranta, kuɗin waye, wannan duk farali ne. Amma wani abu da ake yayi, kaga ba zai zo ya matsa a ce sai an masa ba. Kuma amma wataƙila yana so shi ma ya tafiya da zamani cikin abokansa, a ce shi ma ya sai irin abu kaza da ake yayi. Saboda haka yana buƙatar wasu kuɗin da zai wannan abun. Kaga sirrinsa kenan. To haka mace a ɗakin ta wataƙila tana da buƙatar wani abu na sirri da take tattaunawa da ƙawayenta da ƴan uwanta da wasu abubuwa da irin waɗanda ba lallai ta so ya sani ba. To waɗansu abubuwan haka ne, amma babban magana ita ce, in dai ciki da gaskiya, ba wani dalili da abokiyar zamanka, abokiyar tarayyar rayuwa, abokiyar komai ma, abokiyar zuriya, samar da zuriya, abokiyar komai. To daidai ina ganin yawwa gaskiya ba wani dalili da mutum zai taɓa wa iyalinsa wai kar su taɓa wayarsa ko
To sai mace ta samu kanta a wannan yanayi. Mijinta ya kasance baya son ko da a kira shi ta ɗaga ne. Baya buƙatar taɓa mishi wayar shi kwata-kwata. To wannan ita kuma wani mataki za ta ɗauka, ya za ta yi?
To ai
Saboda kamar wannan yana haifar mata da cewa ko ba yadda tsakanin su ne misali. Ko?
Eh, ai dama wato matakin zaman lafiyar babba shine kawai kowa ya tsaya a bigiransa. Kawai kowanne ɗan adam yana da sirrinsa. In ba shi ya buƙata ba, kada ta matsa wa kanta lallai sai ta gano. Ko da yana ƙoƙarin ɓoye mata, ta nuna bata ma san yana yi ba. Ta ƙyale kawai. Kawai idan akwai wasu abubuwa ne na halayya da yake cutar da ita ko suke zuwa sababbi waɗanda ya kamata a ce ta yi magana a kai, ta yi. Amma dai wato jurisdiction, wato territory ko bigiransa inda yake, to ta kawai ta taya shi rufa wa wannan bigiran asiri. Wani babban abu shine matan kansu kan ƙara daraja idan suka zama masu yakana, masu Kau da kai, madalla, masu kau da kai, ba ruwansu, sun ma ɗauka ba su ma san yanayi ba.
Kau da kai.
Akwai yanayi, akwai wata mata da take faɗa mun haka cewa ta taɓa zuwa wata ma'aikata, sai ta ga mijinta da wata akan bonnet ɗin mota haka, suna ta shira suna dariya. Ta ce gate biyu ne na shiga ma'aikatar. Sai ta canja daga main babban gate ɗin, sai ta koma ta shigo na ƙaramin gate ɗin, ta yi mu'amala ta tafi. Sai daga baya, ba tare ba da kowa ya ganta ba.
Ba tare da ya ganta
Sai daga baya wani dalili yasa yake ba ta labarin wannan abin nan da sauransu, yake cewa da ita wata ran kamar ma ya ganta haka da sauransu.
Ai, sun haɗu da
Ta ce eh, ita ce. Ya ce to, ta ce to me isa da ka ganni baka yin magana ba? Ya ce ke ma ai na san kin gani, me isa baki magana? To kaga abin da ake so kenan. Shi ya zauna a territory ɗinsa, ita ma ta zauna a nata. Saboda haka ba wani dalili da sai kai ta kwakwale kwakwale, garin kwakwale kwakwale ko ma wani irin abu ne na rayuwa, za ka iya tarar da abin da ba shi kenan ba.
Kuma Alhaji, ai zargi, ma'ana zargi yana kawo irin wa'annan. Ya kamata a dan mana bayani akan ya za a yi a kauce irin wa'annan zarge-zarge. Misali mace tana zargin mijinta ko yana dan leke-leke ko yana dan zuwa dai dan wurin wata misali, ko suna mu'amala da wata, ko suna chatting da wata misali. To wannan yakan kawo lalle sai na tabbatar da wannan zargin nawa misali.
To ai malama, shi zargi ya wato yana ɗaya daga cikin abin da kamar yadda na faɗa mu kamar social sciences muke ɗauka ya wani nau'i ne ma na hauka. Wato yakan kai wani matsayi da yake tarar da nau'in hauka, amma mukan iya su kai mutum asibitin mahaukata ma a yi masa aiki.
Wato daga zargi.
Ai zargi, hadisi ma ya zo cewa yana cinye ruhi ne.
Gaskiya ne.
Idan zargi yayi yawa, daga sanda ka sa wa kanka Ai kaza kaza kullum.
Sama hadisi ya ganta a zalla zambuwa ko?
Sosai kuwa. Ai sa shi da ke, wato daga lokacin da zargi ya gama cinye ruhin mutum, to sai kuma ya dawo ba zai yarda da komai ba kuma. To daga nan matsala ta auku. Ko tuntuɓe ya zato zai wani ne ya ja masa, ko asara ce zai wa zai, ko wani bari, ko menene, shi ba shi da wata rayuwar kansa, yanzu kuma zargin ne yake tafiya da rayuwarsa. To kin ga an shiga abin da muke kira abnormality ko social disorder. To wa dama abnormality ko social disorder ai nau'i ne na hauka. To daga nan kaga ba ka da yadda kuma za ka yi.
Masha Allah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Assalamu alaikum.